Garin 'yan tsubu.
Eh.
Sawa kayi hubu ka riƙe jalla sarki rabu. Zai raba ka da babu rabi, zai raba ka da babu.
Ki saka manu.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
Wannan a ina aka turo shi? Haka kuke shan wahala ku ma ku sha ruwa ne? Ruwa na kashe haƙori?
Wannan ruwan gora kenan. Bature ne ya yi shi domin sauƙaƙa wa masu sha. Shine ba wani abu ba.
Eh, amma kuma ai sanyin shi yayin yawa. Aje. Mai gidanki ya gaya miki an jima za ki mana miyan lalo?
Eh, ya faɗa min amma kuma.
Amma me? An jima kawai a yi mana miyan lalo ki sa mata daddawa. Kuma ka a yi miyan nan ɗanya a yi ta ta nuna. Kin ji wannan? Yawwa, an shi wannan. Eh.
Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu, inda kasa da amana ba ta hana mai nema ba. Hana babu.
To, yaya?
Muna jira a kawo abincin ne ko.
Wa alaikum assalam. Tuwon ne?
Tuwon ne.
Miyan ce?
Ita ce aka yi maka.
Magana ta ƙare. Amma kullum dole ne a ce ni sai an wahalar da ni wurin abinci. In ana haka, kwaji kaina.
Allah ya hana babu, mu ji tsoron rabu, inda kasa da amana ba ta hana mai nema ba. Hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu. In zuciya
Ina za ka?
Tafiya zan yi waje can. In zauna a ɗakina a ƙasa kan tabarma. Amma ina amfanin cin abinci sai ka zauna a tebur.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, haba, Allah ya hana babu, Allah ya hana
Allah ya ƙwace mu. Bari in kawo maka nama.
Ba damuwa, sai kin kawo mu.
babu. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah.
Ya bismillah, bismillah. Kar zo in makara
Ka jira ni mana.
To yaya, ai tunda na shigo za ka yi shigo a kai.
Ka san dai ɗakin nan naka sai a hankali ko?
Eh, ai yau ba ta kalmi.
Eh, to ai kada in zo in zame.
Ina kwana?
Lafiya ne. Me aka dafa?
Gashi.
Bari in zo in zuba mishi.
Haba.
Me aka maka kuma yaya?
Wai ku ba ku da wani abinci ne sai wannan?
Abin da aka dafa kenan.
Ba zan ci ba.
Amma saboda ba za ka ci ba?
A'a. Kai. Ina. Ai. Kashe ni za ku da yunwa wallahi. So nake a dafa tuwo. Tuwon ma a dafa da daddare, da safe a yanka a saka a miyan a cakuɗa a ɗora a wuta. To shine in ka ci dam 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 sai ya riƙe maka ciki. Amma kawai kuma ku ba mutane wannan rehu, rehu ne kullum mutum ba wani abinci sai ba su. Kun haɗa kai da wannan munafukan za ku kashe ni. Shi yasa ka rabo ni da ƙauye.
Shikenan, ni zan wuce office sai na dawo.
Za ka tafi baka ci abinci ba?
To ni ba zan ce a dawo lafiya ba.
Saboda ba ka ce na sai na.
Saboda za ka banni da yunwa. Eh, saboda za kai, wallahi ba haka kuka yi da iyayenmu ba. Ba ka fi karya alƙawari.
Wannan alƙawari kuma.
Alƙawari da kuka yi za ka kula da ni. Tunda kuma haka kake so, to zan fita. Zan fita in tafi titi, can kan titi a ga ɗan uwanka yana bara. A ga ɗan uwanka sarki yana bara.
Yawa, in ya so in koma gari in ce kayi man koran kare. Ba buƙatar ka ba kenan.
Ka yi haƙuri, yanzu me kake so?
Ka haɗa kai da wannan munafukan.
Korar kare.
Ka haɗa kai da wannan munafukan.
Korar kare.
Ka haɗa kai da wannan munafukan.
Korar kare.
Ƙwarai.
Korar kare baka ce.
To wanda aka bari da yunwa menene?
To yanzu me kake so a yi?
Yau. Tuwo. A yi man ko kuka ko karkashi ko kuɓewa ɗanya.
Ka kwanta da hankalinka. Duk abin da yake so za a yi maka. Ki mishi, kin ji ko? Amma da abin da ke tunani kafin a yi tuwon, tunda wannan ba zai riƙe ma ciki ba, kaɗan ci kaɗan mana, ko kaɗan ne ka jiya yayi. Kaga jiya ma haka ba aka yi.
To, a sa ɗan kaɗan.
Yawwa, ko kai fa.
Bari in zuba mishi.
Ki zuba kaɗan.
An gama sai ki
Ɗan kaɗan. Ko mu ke jama'a? Aha. Ba za ka tsaya ba?
To in tsaya maka ne.
Wallahi ba inda ba ka. Ha? Wallahi baka isa ba sai an biya buƙata ta. Dole a nemo mana aikin gwamnati. Ba yadda za a yi ina da ɗan uwa kaman ka, gwamnati tana ji da kai, ga katon gida, ga motoci, ka ce wai ni ba za ka iya samun min aikin gwamnati ba.
Tambayar ka nake so in yaya. Ba kai ilimin boko ba, babu yadda za ka samu aikin gwamnati. Saboda magana a nemo ma aikin gwamnati bai taso ba.
Me ya amfanin ka? Su waye manya a gwamnatin? Su waye masu ƙarfin faɗa a ji? Dan ni kaɗai ka kasa neman min aikin gwamnati, to gidan nan yau na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, gidan nan yau ba za a zauna lafiya ba.
Shi babban da ya aka ya je gurin. Ba karatun yayi ba sannan ya samu ya je gurin, kaga ka canja wannan tunanin ka koma wannan tunanin.
Na rantsi da Allah gidan nan yau sai dai a mutu.
Yaya, sai dai kanka kake kira mutuwa, amma ni ba zan mutu ba.
To za mu gani.
Yawwa.
Ai duk ɗan da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, to shi ma ko ba zai bacci ba. Na gaya maka.
Kamar ya za ya
Kin ga yadda za a yi gidan nan a yi bacci.
To ai bacci ka bacci ya kama an gama shi ne a gidan nan.
Na gaya maka.
Sai dai kai ne ka hana kanka bacci.
Yau
Ka gama ihun to, in ka gama ihun sai kai waje.
wallahi baka isa ba.
Dan Allah dan Annabi ya kai haƙuri.
Kai, idan ina abu da ɗan uwana, ki daina samun baki. Akwai wata munafuka da ɗan uwana sai yadda na so nake yi da shi. Ba kin ce munafukan da ta shiga tsakanina ba.
Allah ya hana babu.
Duk kin juya mishi kwakwalwar shi, yanzu bai da wani tunani. Da duk abin da na ce mashi ina so haka ake yi.
To yaya?
Yanzu ko ya zama duk kai an kira ta munafuka.
Yaya? Abin ya ishe ka haka. Wannan iyali na ce, ba za ka kita mata hadi ina ji ina gani ba.
To iyalin ka ce, ni ka kashe ni, ni da ba iyalin ka ba.
Ka kashe kanka dai kai.
Na ce ka kashe ni saboda na
Da ai kai ka ambato mutuwa da matan sa, ka kashe kanka dai.
ko baka ji ba, saboda na nuna ta.
Ya?
Dan Allah na nuna ta ka kashe ni.
To ni dai ina gaya maka. Huruminta daban, huruminka daban. Kai dan uwana ne, ita kuma iyali na ce.
To ne ka gaya min, ka gaya min a bolar da ka tsinto ni.
Ba kuma za ka keta haddin ta ƙyale ka ba. Ni dai na gaya maka, idan kana so da kai magana ka yi da ni, dangantaka tsakanin da kai ne ba tsakaninka da ita ba. Kar ka sake taba min iyali. Ka ji na gaya maka.
Ko kuma a gaya min itacen da aka kakkaɓa na fado.
An haife ka an haife ni. Ni na tsaya na gina kaina ba, kai ma ka gina kanka. Yawwa.
Ka gina kanka a ina?
Mu je.
Idan kai haka kai dace, mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa. Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta kai shi, bai gode wa Allah ba. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, dan ita babbar illa ce.
Lafiya kai sallah a gida bayan ga masallaci?
Ya zan yi wannan masifafan ya tara hanya. Wai babu inda za ni sai na nemo mai aiki a ofishin gwamnati. Bayan kuma mutumin nan ba kai ilimin boko ba balle ka samu qualification da za a baka wannan aikin.
To, Allah ya kyauta.
Ni ban taɓa ganin mutum irinsa ba. Wannan shi ake cewa sarƙa mai rikicin ganga. Na farko a bashi abinci ya ci abinci bai mishi ba. Duk wani abu da kyautar za a maka ci bai ba. Ka zo ka samu mutane a gaba ka ce dole sai an nemo maka aikin gwamnati bayan kuma kai baka da qualification da za a yi maka aikin nan. Duk wani abu na burgewa da za a yi mishi ba a burge shi ba. Sannan kuma da ƙarshe ka zo ka ce wannan sai an nemo maka aiki a inda baka da matsayin ka samu aiki a gurin.
Kai haƙuri, kaga dai ɗan uwanka ne sai ka yi haƙuri da shi ko?
Ai haƙurin ne ma ya sake ga an kai yanzu.
Amma wani lokaci in na zauna sai daga da na sani me yasa ma na ɗauko shi na kawo shi birni. Da na san da na mashi a can ƙauye kawai ya ƙarata.
Allah shi kyauta.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
Mai gadi, baka ji na ina ta hon? Tun ɗazu na zo ina ta yin hon, kai ja kai kwance. Haka ake yi?
Ni kike ce ma mai gadi?
Kai ne mai gadi mana. Me kai?
To tsohonki ne mai gadi, ba ni ba. Ko baki jama'a, na ce tsohonki ne mai gadi.
Ni kake zagi?
An zage ki. Duk abin da za ki yi. Duk abin da kika san duniya kin iya ki yi. Ko baki ji ni ba?
Wallahi sai ka gane baka da wani.
Ko dai ki gane baki da wayo.
Ni har zaka di baka zaga?
An gaya mai.
Anti sanda zuwa. Zo mu shiga.
Ke ba za ta ba.
Zo mu shiga.
Ba inda ki gaya mata wane ne ni.
Yaya mai gidan ne wannan?
To kin ji matsayina. Kin ji wane ne?
Ga mashi wace ce ni.
Ya tace.
Yayanki ɗin banza, yayanki ɗin wofi. Ni ba mai gadi ba ne, kuma wallahi ba zan taɓa zama mai gadi ba. Kuma dan in ƙure ki ki san cewa gabanki nake, yau ba za ki shiga gidan nan ba.
Ka kiyaye ni.
Ya
Wallahi ka kiyaye ni. Wai ina
Mai gadi! Mai gadi! Ha ina ka tsaya ne tun ɗazu ana hon ka ka zo ka buɗe gidan nan.
ko daga ina ka samu wannan
Wala na ɗaki hajiya na kwashi girki gaba ɗaya sai bacci suri ni. A'a.
Zo mu shiga.
Ba inda za ta wallahi.
Wanda Allah ina ku tarkato wannan? Daga ina ku zo da wannan?
Ni ne tarkace?
Kai ne tarkace.
Wannan tarkace ne. Kawai Alhaji ya je ɗaɗɗago shi ya taho da shi.
Ni ne tarkace?
A'a, ba wani abu na ce ba. Ai samun guri ne kuturu gaɗa cikin rama ko dai.
Eh.
To bari ki ga tarkace. Bari
La ila. Kai, ashe baka da mutunci?
Ni ka fesa majina.
An fesa maki, an fesa maki majina.
Jina.
Tsaya da Allah bala, haba sai ka ce mai hura wuta?
Za ka sani.
Eh, abin da zaki ki je ki in ni shege ka fasa. Eh, dan halar sai yanka ni da ke mu gani.
Gaskiya abin da kake yi kwata-kwata bai kamata ba.
Hajiyar ka fesa ba kai mata wannan feshin?
Na ce jiya wani irin dauri ka shawo da na tare ka na kasa tsayawa don firgita ni kai na runga.
Ai ba abin da na sha. Kawai dai juriya ce kawai da ƙarfin hali. Saboda na san idan ba haka ne ba ƙarshen ta a cikin mota zan kwana da yunwa.
To jiya ka yi sa'a. Amma fa ba fata kai ba dan yanzu ɗin ma babu inda za ka je. Sai ka tabbatar da ka cika mana burina.
Kwantar da hankalinka. Ai na musu magana tun jiya. Kuma yau din ma sun ce in na zo in musu tuni za a ba da takardar ɗaukan ka aiki, sannan kuma sai in nuna ma inda ofis ɗin naka yake a gargajiya.
To alhamdulillah, idan kai haka kai mana komai. Idan kai haka ni da kai faɗa ya ƙare.
To shikenan.
Eh, Allah ya kiyaye hanya.
Amma sai na dawo.
Allah ya kiyaye. Mudi! Mudi!
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
Zo ka motsa gida.
In zuciya da
Kara maka lafiya da nisan kwana.
Amin, amin.
wadata wa zai tsaya sai an basa. Hankali da fahimta suna ga mai neman sa. To ka kyala waninka ka kama rabbi shi zai baka don Allah ya hana babu. Allah ya hana babu. Me aka yi ayi babu in banda tambarin 'yan tsubu. Sawa kayi hubu ka riƙe jalla sarki rabu.
Allah ya ƙara maka lafiya da shi nake fa. Da shi nake.
Zai raba ka da babu rabi, zai raba ka
Da shi nake.
Ni ka roƙa
da babu.
Ai da shi nake, wallahi ba zan roƙa maka Allah ba.
Allah ya hana babu, Allah ya hana
Komai je ka, ni Allah na tare da ni.
Ya?
babu.
Sai ka faɗi wa yake tare da ɗan doguwa.
Jalla ni dai na tuba, rabana ka yafe ni albarkacin manzo nawa ɗan gata, sarki Allah.
Nunawa ɗan gata, ɗan doguwa ɗan wahala.
Wa.
Ɗan doguwa nake magana, ko kai ɗan doguwa ne kai? Ɗan doguwa ne kai? Ɗan mai doguwar riga?
Rabana dai na tuba. Ba ne ne.
Fito ba. Wannan take ne. A'a. Kai, sai in koma. Na mana shage ne wai. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ne mai zagi?
A'a.
Ko shi ne wannan?
Shi ne.
Oh.
Na uku Alhaji, ba ni bane. Wai Allah, wai Allah, wai Allah, wai, wai Allah, wai, wai Allah, wai, wai Allah, wai Allah, wai.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Kai, ya kai ta fita da ihu sai ka ce ba namiji ba.
Ba namiji bane ran kai ɗin.
Awu.
Wallahi ba ran kai da ya maka mu. Allah ya sa babanka a aljanna. Allah ya sa.
Kuna ja zage ni?
Wai Allah na, wai, wai Allah na, wai, wai Allah na, wai, wai Allah na, wai, wai, wai Allah, ayya, wai, wai. Kai dai Allah ya sa ka zama DPO.
A'a, ina
DPO.
Na'am.
Ina captain zama.
Wai, wai Allah na. Ba DPO ba kai da Allah sa ka zama kofur, kofur, nace kofur, ka zama kofur.
Subhanallah. La ilaha illallah. Kai ku kai ku.
Allah ya taimaka. Wai Allah na.
Wannan.
Ti me faru?
A to ran kai to.
Kina magana me ya faru, amma duk abin da aka yi mata baki sani ba.
Ya Sani. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ya mai gidana ne wannan, wani irin murɗaɗɗen mutum ne wallahi, sai haƙuri.
A wannan disease ne aka bari.
Rana rana tana.
Kuma ki gaya masa ina da ɗan motsuwa ne.
Oh, a to shikenan. Tunda yana da motsuwa kuma shi a tankware yake. A miƙe shi.
Wallahi ba zan ƙara ba. Na rantse na Allah, wallahi ba zan ƙara ba.
Ka gama?
Na gama.
To ai ba ni aka yi laifi ba. Wa kai wa laifi?
Na'am.
Wa kai wa laifi?
Hajiya ce.
To mun tafi.
Haka ka ba su haƙuri da Allah ka ji. Ka ba su haƙuri bal haba.
Hajiya, dan Allah dan Allah, idan na ƙara Allah ya tsine mana alƙur'ani hajiya. Wallahi ba zan ƙara ba. A taimaka min hajiya. Alhaji, a taimaka min, ba zan ƙara ba wallahi.
Ko ka nemi shi.
Idan na ƙara. Ba DPO ba, kofur. Ba DPO ba, kofur.
Captain dai.
Kofur, na'am. To shi Shi ran.
Captain dai. Har rage masa kima.
Ya sunan? Shi ran.
Eh, babban babban. Captain.
Captain.
Rana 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 wallahi.
Kinga.
Ranka ne, na gode. Hajiya, na gode Allah. Allah na roƙe ka, Allah ka sa hajiya ku haifi 'ya'yan 19 duk mata.
Duk mata?
Kai, in tabe ka. Muna barikin?
To ku haifi sojoji.
Kawai Allah biya mana bukatun.
To nan kai naɗe ku haifi sojoji. Sojojin ma manya.
Zaka je zaka sake batun baki ko?
A'a, a haƙuri ka. Na gode. Allah ya kai ku lafiya.
Aya kara maka lafiya.
Amma dai na tausaya maka sannu. Yanzu da abin da za ka ɗauke shi ka kai shi a treatment ɗin shi. Amma na tausaya maka sannu. Ka ɗauke shi ka kai shi kemis a treatment ɗin shi kaji?
Wa.
Bari in je in ɗauko maka kuɗi sai ka kai shi. Kai haƙuri.
Dariya kake mun ko?
Ai dariya ni ma ka goga min, ka goga min ni ma. Dole a ba dariya kawai dariya ce.
Dariya kake mun ko?
Ai ka san dole ki dariya.
Banka na.
Mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa. Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta kai shi, bai gode wa Allah ba. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, dan ita babbar illa ce.
Babu, mu gode wa Rabbu, mai nema shi ke dace. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, dan ita babbar illa.
Allah ya kara man lafiya, ranka ya daɗe.
Idan haka komai ya kasance, sai ake yin komai a mutunci.
Na gajiya. Sannu.
Nan da zuwa.
Yawa, sannu. To alhamdulillah, aikin nan da kake nema na gwamnati, Allah ya saka samu.
Eh. Aikin gwamnatin?
Ƙwarai.
Alhamdulillah.
To.
Allah na gode maka da ka karɓi addu'ata. Yanzu kana nufin na zama ofisa?
Aikin gwamnati?
Aikin gwamnati. Ni ma yanzu ofisa ne, in gina gida irin wannan. A riƙa ga gidan wa, ga gidan ƙarya. Ba ni makashe.
A'a, sai dai ka ɗaga ka sauke kayanka da kanka. Ai sai dai ka ɗaga ka sauke.
Na mance hannun ba jini.
Wannan gaskiya ne.
To shi kenan.
To Allah ya kiyaye.
Ya kiyaye me?
A'a, ce ranka ya daɗe. Bai abun ne wannan. Ka gani na kwana biyu a gidan nan, na daɗe, na bautu, na aikata a gidan nan, na kici kicin neman aikin gwamnatin nan. Ban samu ba. Shi daga zuwansa kwanan nan, a ce har ka samu aikin gwamnati? To za yi wa gwamnati ɗanyen kai kuwa.
Wannan tsakaninku da yaya ne, ni na baku lafiya.
Wannan Wannan gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Kana da ƙashin arziki ne?
Wannan gaskiya ne.
Kan bakin ciki kake da ni?
A dai ba wani abu nace ba dai ko.
To ga ɗaya na gani. Aikin gwamnati na mai ƙashin arziki ne.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma basira ta da taka ɗaya ne.
Kuma na mai kashi ɗaya ne.
Nema alƙawarin dogo.
Wa na tsaya? Kuturu da kuɗinsa da alkaki sai na ƙasan kwano. Ai ba wani abu nace ba. Ka san samun guri ne kuturu gaɗar cikin rama kwai. Na ji za ka gina gida irin wannan, amma dole ba za ka yi tayil wannan irin wannan santsin ba za ka yi ba, saboda faɗuwa.
Yanzu na gama gaya mai. Na samo mai aikin kuma takarda tana cikin mota. Ko hankali na ya kwanta.
Alhamdulillah, shikenan, yanzu na huta da baƙaƙen maganganun da yake faɗa min.
Cewa zaki ashe in bana gida gwabza kuke yi da shi.
Ai in ga maka ya ce dan baƙin ciki sai dai mutu, wai baƙin ciki ake da aikin da zai samu. Ni kaina ma wai ba farin ciki nake da shi ba.
Al'amarin yayi sai dai haƙuri. Allah ya sa nake bin shi a hankali nake lallaɓa shi. Amma bari yanzu da na ɗaura shi akan wannan layin, ina ganin zai bari mu ɗan sarara.
Wallahi. Yanzu ya kamata ka shiga ka wanka ko?
Ai, kuma kin sani kuwa. Saboda na gaji.
Ya kuka da shi?
To, yanzu dai na samu na yi magana da Mudi. Kuma ya ba da haɗin kai, ya nuna cewa ba komai. Hakan za ta iya yiwuwa.
Allah ya sa dai ka kwaɓe shi saboda ka san shi da surutu kar ya faɗa ma wani.
Ai roƙon sama ne, amma kuma da na roƙe shi, cikin ikon Allah sai ya ce mu ai ba sai na roƙe shi ba. Wannan abu ne da ya kamata a yi. Saboda haka yanzu mun huta da matsalar yaya.
Alhamdulillah, Allah ya taimake mu.
Kuma dama akwai abin da ke so in gaya miki, dama so nake tukuna sai na yi plan ɗin na tabbatar komai ya yi daidai sannan sai in gaya miki. Wannan shawara da kika bani na mai da ɗakin Mudi ya zama ofis ɗinsa ba ƙaramar shawara ba ce. Sakamakon haka akwai wata kyauta da ne tanadi da zan miki. Da dai ban yi ne gaya miki ba, so ne kawai miki ba zata.
To shikenan, na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya bar mu tare.
Amma a haka ake so da ma matar mutum ta riƙa bashi shawara na gari duk lokacin da ya nemi shawara da gare ta.
Gaskiya.
Allah ya miki albarka.
Amin amin, na gode sosai.
Allah ya hana babu, Allah
To in ka maka nan, in ka maka ti ɗin nan wurin?
Eh, kawo.
Haba. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu.
Ai, in faɗa maki masu kuɗi suna jin daɗi. Duk da Allah ya sa na gina gidana, na yi irin wannan gidan. To ni fa ba zan samu matsala da mutane ba.
Saboda me yasa ka ce haka?
To ai in kika ga mai kuɗi ya samu matsala, rowa gare. Ai yadda nake da kyautan nan, Duk wanda ya zo wucewa in ce ungo, ungo, kai ma ya ka zo. Ba da na fito ba sai kiga an yi dafifi ana sai sarki sai sarki. Amma ina.
Ai ba a nan take ba kuma. Yanzu idan kana babbayar da kuɗin nan za ka ga waɗansu masu kuɗin sun sa maka ido akan abubuwan da kake. Ba su da buri ma sai dai su ga bayan ka. Gashi kashe.
Ai, wani ɓangaren fa kenan dole haka ne. Amma in faɗa miki wani lokacin kuma ka tara kuɗi, ka bi dare, ka bi iska, ka nemi kuɗi don ka tana ma iyalinka. Wani ƙaton Allah ta'ala ya tsallako katanga, ya faɗo maka cikin dare da iyalinka ya sa ma bindiga ko ka bashi abin da ka tara ko ya harbe ka. Ai masu kuɗi suna cikin haɗari sai dai su ta addu'a. Shin ya sa ɗan uwan nan nawa da kike gani daddare in na tashi na danga addu'a Allah ka tsare shi. Saboda yana mutuwa ni ma na san mutuwa zan yi. Ha, to wa zan ma wannan shagwaban? Wallahi, wallahi kuna jin daɗi.
Allah ya kare. Gaskiya ne, ai kuma kuna jin daɗi an ƙauye.
Wani daɗi a ƙauye. Ai da ne nake kallon ƙauye shine gari. Amma tun da Allah ya kawo wani birnin, na gane birnin, ai ko can da nake faɗa, kan in gano abincin ne. Yanzu da na gano abincin kin ƙara jin surutu na?
To ai ran na irin shi ne maka shinkafa ba
Allah ya hana babu.
Yau Allah na haba abu. Kan in gane abincin ne. Ai yanzu duk abincin da kika yi mana tayi, to insha Allah zan ci. Saboda gidan nan ko faɗa ta wata tarihi.
Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, haba, Allah ya hana babu, Allah ya hana
Ka gani wannan ka tafi Allah ya biya buƙatu.
Allah ya saka da alkhairi.
babu.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai Allah ya hana babu.
Allah ya ma abin da kai mu.
Amin ya Allah.
Tozarta ni a cikin mutane?
Yaya.
Eh, an hana ki kuɗi.
Yaya kai yaya.
Mara mutunci kawai.
Abinci na ci biya.
Ya za ki rinƙa bina kina tozarta ni a cikin mutane? Eh?
Malam haba haba. Haba malam yarinya ya kankanuwa ka bi da kana zagi. Da girman ka. Ke me ya faru?
Abinci na ci biya ni.
Har nawa ne?
Malam, ina ruwanka? Ina ruwanka? Wannan ai sa ido ne.
Yo wani sa ido yaro tun da dai Allah ya sa kai baka da abun biyan nan za a biya maka.
Ba ruwanka. Wannan kuɗin ba biya za ka yi ba.
Allah ya hana babu, mu gode wa Rabbu, mai nema shi ke dace.
Nawa ne?
Eh? 4,000 kika ce?
Ba ki gani nan sun kai? Ga girɗe ɗan saurayi Allah bai baka ba kuma an za a biya maka za ka yi faɗa.
To malam, ba ka ba da ba, me kuma naka ne wani magana?
Amma kai je kina baki. Eh. Amma kai in banda abinka me na ka ci abinci har 4,000?
Aikin banza, aikin wofi. Yanzu ka biya ta. To wannan shi zai bani dama gobe idan Allah ya kai mu na ƙara ci. Zan dawo kuma sai ka biya ta. Ka gane?
Ah. To kai kuma irin naka kenan? Baba, baba. Da lafiya, da girman ka kana kuka a titi.
Matsala ce, ka taimake ni, ina cikin matsala wallahi.
Ta mece ce matsalar nan?
20,000.
To bari kuka, share hawayenka kawai.
Allah ya hana babu, Allah ya babu, dan ita babbar illa ce.
Bari kuka. Allah ya anshi addu'a. Kirga nan mu gani?
Alhamdulillah.
Kirga nan mu gani. Sun shiga?
Ya zan shiga.
Na'am.
Yau sai mashaya zan bindimi giya yau.
Na'am. Za ka bindimi giya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ganin ka abin tausayi. Ashe kai buƙatar ka samu abin da zaka sai ka bindimi giya? To in Allah ya yarda in ka bindimi giya kai kuma mota za ta bindige ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka samu wadata da ilimi da fahimta, masoyanka ka tantance. Idan kai haka kai dace, mai nema baya rasawa, sai dai in yayi gazawa. Da kowa aka gan shi, na kasarsa ta shi,
Barka da zuwa.
Yau barka.
gode wa Allah ba.
Ya ofis ɗin?
Ofis lafiya lau. Zan shiga ciki kuma bana so ga kowa yau.
Sai dai za ka ba mu 100,000.
100,000?
Eh.
100,000 kuma na me?
Mutane suka zo nan neman taimako.
Kuma na ɗauka na ba su.
To ai wannan yin kanka ne, ni ban saka ba, ko na saka?
Salim, yaya ine maka abun ine maka tanajin kiyama? Allah fa ya hana babu. Kuma Allah ya hore maka abun nan, mutane a gari babu mai hali, kuma ka ce ba za ka ba su ba.
Allah ya hana babu ba ƙarya ba ne, amma kuma fa ba tilasta maka aka yi ba. Ka ɗauki abu ka bayar.
Alhamdulillah rabbil alamin. Tunda dai kai da kanka ka yadda Allah ya hana babu, to Allah ya hana babu kuma dole ka ba su.
Ka fara ko? Ka fara ko?
Salim, idan ban fara ba, in baka fara ba ni zan fara. Na rantse da buwaye sai ka bayar. Wallahi, kuma ba yanda za a yi ka shiga gidan nan sai ka ba da.
Allah ya hana
100,000 kace ko?
Allah ya
babu, mu ji tsoron rabu, in na kasa da amana ba ta hana mai nema ba. Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu, Allah ya hana babu. In zuciya da wadata, wa zai tsaya sai an basa.
Babu ta. Kuma gobe ma in wani ya zo, Allah ya hana babu.
Hankali da fahimta suna gama.
Muna da shi a gidan nan. Allah ya hore min dan uwa da yake da wadata, kuma ba wanda zai zo ya nema ya rasa.
Shi wanda ya zo ka ce mishi ba na so.
An gama. Sai dai kai addu'a kada wani ya zo da neman taimako. Yauwa, ko baka bayar ba ni zan ɗauka in bayar, kuma dole ka biya ni.